Yaro, me yasa da ka zo sai ka zo ka tsaya daga ƙofar gida kana sallama? Kaga. To daga yau idan ka zo ka shigo gida kawai na baka izini.
To goggo ba komai, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa. Amin amin. Kuma ranan sai na ga an aiko min da saƙo.
Na gode. Ba komai wallahi, ai dan kin ga ai goggo dan kin ga sako ai ba komai, ai yi wa kai ne.
Kai na gode. Na gode.
Ai shi alheri yana da daɗi, ba komai wallahi.
Na gode. Na gode, Allah ya saka da.
Kuma goggo irin wannan da haka ake samun surukai, ai da an mori surukai a rayuwa.
Wallahi ko haka ne kuma wallahi.
Eh.
To wannan dai ba ya bace.
Eh.
Yaji kallace.
Allah sarki.
Wannan yaji kallace.
Allah ya raya.
Kuma umma kwanan nan ya ce zai turo manyansa a zo a yi zancen auren mu da shi.
Amin.
Eh, ƙwarai kuwa.
To Allah Ubangiji Allah ya kai mu lokaci.
Wallahi kuwa.
Ke rainin hankali, ba ni kuɗi na.
Allah.
Kai.
Ba ni, ba ni.
Ke haba, haba, haba. Ya zaki min haka? Ko kuɗin ki kya zaki karɓa kya zo ki tsaya mana a kada baki ga da wanda nake tare ba ne? Ba ko ne fa.
Ba baƙo ba ma walƙiya ne, babu abin da ya dame ni. Ki ba ni kuɗi.
Kai, me ya faru?
Ki ba ni kuɗin mutane.
Karka ce komai, ka ƙyale ta.
Muhammadu Rasulullahi.
To baiwar Allah, shi fa ba abin da ya kai mutunci daɗi, ita fa fitina a kwance take, duk mai tayar da ita Allah ya tsine masa.
Menene? Kana zaune kamar leburori sun zuba ka.
Na?
Na yi zaman yan bori a kanka.
To nawa ne
Ke kika san gefe.
Shi ne ai kuma saboda Allah
kuɗin? Goggo, dan Allah ku bar maganan nan.
Nawa ne kuɗin naki?
Dan zati da Ka'aba ku bar maganan nan.
Kamar yaya nawa ne kuɗi? Ke baki san kuɗin nawa ba ne?
Nawa ne kuɗin nata?
6,000 ne kuɗi. Aka yi mata ragin 500. Yanzu shi
5,500 ne, ki daina cewa
Ina dan Allah ku bar magana.
ne yanzu 5,500 za a bayar.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
Ki jiya, ni za ki buɗe wa ido?
Baiwar Allah ga 6,000.
Ba mu canjin mu.
An gaya miki canji yana karɓuwa wuri na yarinya.
Ki ban mata 500 ɗin ba komai sai ki hau mota.
ta bawa.
Faɗi matsalar ki.
Ba ta tafi. Tafi to tunda an baki kuɗin ki.
Zan gaggalle ki da mari.
A ke kuma ba na ya ishe ki.
Karɓi kuɗin ka.
Kina ji tana min rashin kunya.
Eh to amma ya ishe
A'a, ba
Karɓi me?
ki.
a'a, tunda an baki dan Allah ki yi haƙuri ki ban maganan nan.
Cas, na san wannan.
A
Sai ka riƙa wani magana won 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 won.
ke man nan nan na yi miki wan wan wan.
Won won won.
A titit tit.
Zan ki tafiya in zauna muku rashin mutunci da kai da ita.
Ta bawa tunda dai
An
Ba mu kuɗin mu.
an baki kuɗin ki
matan
Ki tafi mana.
tafi mana.
Ƙara magana.
To ba an baki ba.
nan nan.
Nan nan. Ƙara masa
Kai kai ka rabu da ita. Kai ka yi
Ni ba komai wallahi.
Ko na dawo.
haƙuri to to kai shiru ka ƙyale.
Ai ni dan gida ne. Tit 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 tit. Tit.
Kai shiru ka rabu da ita. Ta bawa.
Faɗi matsalar ki. No.
A je ki.
To karɓi kuɗin ka tunda ba za ta tafi ba.
Kuɗi, wallahi wannan ya dai malakul mautu ya karɓe su a hannuna amma ba dai mutum ba, yarinya.
Goggo, ai ba yadda za a yi a zo a ci mutuncin ku ina ji ina kallo in ƙale.
Na'am. Babu komai ƙyale ta.
To ai ba rayuwa ba ce wannan.
Ba komai ka ƙyale ta kawai.
Kin san shi mutum in ya maka abu baka tanka ma ba sai ya ɗauka tsoro ne.
Shi isan ya ne mata duk sai dai daga ƙarshen nan ne na ce mata ta ba.
Goggo to ga wannan ɗin sai ke abun.
A'a, har da wahala haka?
Ba komai, ba komai, eh ba komai wallahi. Ai meye a cikin rayuwa?
Wallahi ai ni daɗi na da kai kenan wallahi.
Ai ba komai. Ba komai wallahi.
In dai ka zo sai ka haɗa ni da kuɗi.
A ba komai wallahi.
To na gode, na gode.
Ai shi meye rayuwa ne. Eh.
To bari in ɗan ɗaga muku ko?
To dan
Eh, a'a, in kiran abin.
To shi kenan.
Eh.
Ɗaki kika shiga?
kina jina?
A'a to a garan ɗaga muku ko?
Kina jina? Kina jina? Bari in baki shawara ta rayuwa.
To shi za ka tafi.
Ku kiyaye abin mutane. Mutumin wannan zamanin yanzu burinsa wani abu ya shiga kankani in ya ga kana da mutunci izabar maka da mutunci.
Haka ne.
Wai mai mutunci ake so a keta a wannan zamanin yanzu.
Gaskiya.
Hmm?
Baiwar Allah ke nake yawaita tunani, ke nake hange, so nake ki zama tsanina. Zauna a nan gurin tare da ni, ke kaɗai ce kike faranta min ruhina. Juyo ki min na kallon ƙauna, hakan yana faranta raina. Kullum ina gurin mai sona. Idan kika yi mun kallon soyayya sai in ji ƙararrawa ta san kina ta kaɗawa. Janibi da ni a sannu soyayya tana da zurfi tun da kin ga yanzu ban saba ba. Da rarrafe muke tasowa akwan a tashi wata rana kin ga zan zama babba. Wayo masoya na burge ni, masoya walla na ɗaɗa ni, kunci na so ki kai fidda ni. Hakan masoya ya cimma ruwa, dubi lambu na sofuran nike tasowa. Ni Ma ki kai ni gun abbanki ki ce da shi ni da ke min yiyo sabawa. Silar hakan ya sa na yi murna, zan yi tako salar rawar da ban taɓa yowa. Sako na zuci na yi godewa, ruwan da ke kayo miƙowa, sanyin sa ne ya kora kishirwa. Kalli sanki ya riga ya yi tarko a zuciyata, ɗaurin da babu mai kwancewa. Karmu mai da so makamin cuta, wanda ya so mu so shi so mara yankewa. Tunda zuciyata da take babu bambanci, a tare ne suke ta bugawa. Shige mu je miyo zaunawa, hadari ruwa yana saukowa, tunda kin riga da kin zama tawa. Yardar ki ce ta sa na yi yarda, na yi tunƙaho gashi yanzu na ɗara kowa. Shauƙi na so yana ɗibana, ko idanu na kaɗan kaɗan suke buɗewa. Lafazin kina da daɗi, muryarki in ki kai sai in ji ina shirin sumewa. Muradina nake furtawa, san ki karya sa na yau zaucewa. Tauraruwar kike haskawa. Ɗawisu mai adon burgewa, tattabara da dare gida take komawa. Lafazi rigar harshe, dubbatuna akan kini nake furtawa. So idan ya sarƙe masoya a ko da yaushe ba sa so su yi rabewa. Jigo na rayuwa shine so, a zuciya ake gane so, kowa a rayuwarsa yana so. Tuni na riga da na shiga shauƙin so, jirgin so na hau na lulawa.
Wai kai in tambaye ka, nawa ne nan ka bani?
15,000 ne.
Ka dinga matsawa mana. Kana abin kana kuma ja da baya da baya? Eh? Da nawa ka bani?
An haɗa 35,000 kenan.
To irin wannan ba kyau. In za ka yi gaba kai gaba. Duniyar da sauri take yi, kai ma ka bi ta da sauri ku ta gudu. Ka ji ko?
Za a dinga ƙoƙari insha Allah baba.
Haba da Allah.
Za a dage.
Na amfanin wannan.
Kuɗin ne da wahala ake samo su.
In ka ga mun da wahala, me ba mu yi ba akan wannan? Me ba mu yi ba. Sa kuma haɗa wannan da baƙa da wata abin nan duk a wuri iya kawunan su biyu kasance.
Da wuya aka samo su baba.
To da wuyan me? To shi ke jika abin ka. So jika jika.
Na gode.
To madalla. Yawa. Mene ne?
Ka manta ne?
Ko dai ɗumi ba su ba.
To ni na ruwa na kawai in ji su kawai a hannuna shi ne.
Abi wani kuma akwai abi wani kuma abin nan ɗin.
Nawa ka bani?
Nawa ka gani?
12,000. Kuma kuɗin nan 15 ne.
12.
Ukun nan da ka cire nake so ka dawo da ita saboda kuɗin ba.
Da da ita ne. Kai gobe ma ka zo a cika maka uku.
Gobe fa ka ce?
Ha?
To ina mai tabbatar maka muna fitowa daga sallan asuba za ka ganna a ƙofar gidan nan. Idan kuma na zo baka bani ba, muddin na zo ma baka bani kuɗin nan ba, komawa zan yi in sa kwaɗo in garkame gidan.
Akan cikon
Wallahi akan cikon 3,000 ai haka nake.
je ka.
In kuɗin ba su cika ba bana.
Je ka je ka je ka da asuban ka zo.
Kan na zo a ce kana lazumi ne.
Kuma dai.
To.
Kuma dai. Musalla wace ce ba na yi. Mun ɗauki carbi wannan mai dubu masu wa muke ana ban bashi.
Wace in dawo?
Kowane ko Da ce ka je kusan gobe ma haɗu.
In zo
Ha ka dawo kai ne. Ha?
Salamu alaikum.
Ango ango.
In Allah ya yarda.
Ango ango.
In sha maka Allah.
An ce nake sai ya ce an za ka bullo.
A ai dama so nake yau ma ban fita aikin ba.
To ai yanzu ma muka dawo.
Saboda in ji sakamako hankali na ya kwanta.
Kwantar da hankalinka. Me yasa kawunka bai zo mun tafi ba? Mun yi da shi zai zo a tafi, amma bai samu zuwa ba. Sai Malam Isa na ɗauka. Ka gani da shi da headmaster. Eh? Da Malam Adu Fijo.
Eh.
Tare muka tafi muka shi kai kaya. Mun je mun kai musu komai hankali kwance muka dawo.
Yanzu an sa rana?
An sa rana mana. Za mu tafi ba sa ba? Ai tsayawa muka yi muka ce wallahi sai an sa. Kayya kayya sai an sa. Da biyu su da zai ce ko kuma aure a ƙwace ta. Ko a ƙwace suka yi kawai ya aka ta dariya wurin.
Eh.
Wallahi ka haɗu da gidan dattako.
Wata nawa aka sa ya kai ɗaya?
A'a. Bakwai ɗin da aka tsaya dai muka je suka ce bakwai na ce a sa. An sa wata bakwai.
A wata bakwai. Bakwai.
Bakwai.
Bakwai ai yayi yawa, ni da nake so a sa min kamar sati 4, wata ɗaya kenan.
Baka san dalili ba. Kai in ka ce kana so kusa, su ne za su yi mata gado. Su za su kawo kayayyaki. Ya za a yi?
To, da wannan.
Suna faɗin haka na ce ba komai. Ai ba ka sani ba, tahiya riwa biyu aka yi.
Eh.
Ai ni ɗin da ka rena. Eh, ka ɗauke da tsoho. Ni na samu daidai da ni. Wallahi na same ta an yi an gama shirin na komai da sati 2.
Kuma naka yaushe? Haba haba kaka. Ni na a zabga mun wata bakwai. Wata bakwai kai kuma naka a ɗeba ma sati.
Rashin haƙuri, rashin haƙuri.
Ha.
Kai in haka kake so, ta wata sati 2 zan babbaka ni in koma waccan.
A'a ba haka ba ne, ni abin mun ta amma to ai kamar yau ne.
Har neman nan kai. A to ana gaya maka kana son kai wani.
To yanzu kaga sai mu zo mu fara shirye-shiryen gyaran gida.
Na ai ne sati 2 ne za ta tare. Za a biki.
To ni ma sai in ni ma ina yin ya zo sai in dan samu inda zan rakaba a nan din.
A'a. Zato Allah, ƙara ai abu na fahimta. Nan da sati 2 fatawa za ta tare. Kuma ka san yariyar nan akwai kayayyaki da za a zuba. Kaga wannan ɗaki ɗaya ya ce zamanta. Zan shiga nan zauna.
To yanzu ni a ina zan zauna in naina auren?
Ba a neman shago. Ina ne ba za a samu shago ba.
Eh? Shi dandi zami? Kai taka an kata cikin gida ni ka ce in yi aure in zauna a shago kamar dandi?
Kai dandin me? Barkono ne, buhunan barkono za a kwashe. Ko a tara gefe guda.
Gaskiya gaskiya ni ma yadda ka zauna a nan haka zan zauna, ba zan tafi neman haya ba, magana ta gaskiya.
Kai, wurin fa shekara guda ne fa kawo kai. Kuma lokacin gida Allah ya sa an samu rahoto shiga.
In shekara 100 ne Allah zai kawo kaka.
To, ka bari a yi tukun. Ko ba sai ka samu ba.
Ina ɗauka ma ka haƙura da auren nan za ka ƙarasa ka samu ta aljanna, amma abun naka kai har yanzu rura wuta.
Ko nema lalatacce.
Ha?
Lalatacce. In ƙarasa gidan ku. Na sanda.
Wallahi zan jama gemu.
Ɗauko masa sandan da ɗauko masa sandan da ke ƙarshe.
Allah zan jama gemu wallahi. Ka da kyan kuma gaskiya ba zan ɗauko ba da kyan.
Sha sha sha.